المحتجبين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ba da 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode wa Allah maɗaukaki mabuwayi da ya sake zagayo da mu wannan lokaci, irin wannan muhalli mai albarka wanda muke taya juna murna na samuwan fiyayyen halitta Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma muna jinjina wa 'yan uwa baki ɗaya irin namijin ƙoƙarin da aka yi na lokuta da dama tun da safe, tun ƙarfe 9, gashi kuma har an zo wannan lokaci, ga rana, ga duk abubuwan da suke da alaƙa da wannan yunwa da ƙishirwa, amma 'yan uwa sun jajirce. Allah ya saka mana da alkhairi, ya karɓi ayyukanmu, ya mai da kuma kowa gida lafiya. To, irin wannan rana, rana ce wacce ya kamata ya zamanto mun tunatar da kawukanmu menene makasudin taruwanmu, kuma dan wa muka taru. Mun taru ne don fiyayyen halitta Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Allah ya aiko shi a matsayin rahama ga talikai, kuma wanda Allah bai yi wani da kyawawan ɗabi'o'i kamar sa ba. Kuma shi da kansa a wani hadisi da yake cewa bu'istu li utammimal makarimal akhlaq, wato an aiko ni ne domin in cika kyawawan ɗabi'o'i. Kuma an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi meye kyawawan ɗabi'o'i, kuma yayi definition ɗinsu da ɓangarori da ma'anoni masu yawan gaske. To, ba dogon jawabi zan yi ba a irin wannan lokaci. Zan jawo hankalinmu ne akan a matsayinmu na ɗaliban jagora Al'allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah, wanda ya zama da cewa yana ƙoƙari ganin cewa an ɗabbaka ko an yi koyi da fiyayyen halitta Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya kamata ya zamanto mu mahimmantar da wannan janibi ɗin na kyawawan ɗabi'o'i fiye da kowane ɓangare, domin shi ne addinin baki ɗaya, kuma ita ce hanya mafi sauƙi da al'umma za su fahimci addinin cikin sauƙi, kuma su amfana da kansu, kuma su amfanar. Idan mai kira ya rasa kyawawan ɗabi'o'i, to abin ke faɗa ba zai yi tasiri ba, kuma al'umma ba za su fahimci abin da yake faɗa ba. Walala shi ya sa ma Imamu Jafar Sadiq alaihi salatu wassalam yake cewa kunu du'atun lana bi ghairi alsinatikum, wa ku kira zuwa gare mu ba da harsunan ku ba. Ma'ana a ga aiki, a ga kyawawan ɗabi'o'i, a ga mukarimul akhlaq, a ga gaskiya da amana da tausayi da rahama, kamar inda Allah ya siffanta mana Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Idan aka rasa wannan a tare da mu, aka rasa kyawawan ɗabi'o'i, kuma dama manzon Allah a wani ta'arifi da yi na kyawawan ɗabi'o'i ya ce shine ka ziyarci wanda ya yanke maka, ka ba wanda ya hana ka, ka yi afuwa wanda ya zalunce ka. To da 'yan uwa baki ɗaya, kawai wannan janibin za mu ɗauka, mu ga mun kyautata alaƙarmu da Allah na farko, sannan mu kyautata mu'amala ga duk wanda muke tare da su, ta yadda ko da mutum ya zo ya cutar da mu, mu za mu maida masa da mafi kyawu, kamar yadda ayar Alƙur'ani ta faɗa: idfa billati hiya ahsan fa idhal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Da a ce a duk inda muke, a garurukanmu, a wuraren sana'o'inmu, da duk abin da yake da alaƙa da wannan, za mu ɗauki wannan mataki ɗin. Na farko dai, kada wani kuka da kai, kada a baka amana ka ci, ya zamanto kana masala manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta yadda da an ganka za a ce wannan ɗan Shi'a ne misali. Kunu zainun lana wala takunu shainan alaina. Ku zamanto ado a gare mu, kada ku zamanto ainihin aibu a tare da mu. Saboda haka waɗannan lokuta ɗin suna da mahimmanci ga 'yan uwa musulmi baki ɗaya.
Ya zamanto cewa mun karanci mai kyawawan ɗabi'o'i kuma mu ɗabbaka su a kawo kanmu da waɗanda muke mu'amala da su. Sannan abu na biyu, mai mutukan ƙoƙari wajen isar da shi wannan saƙo ɗin a lungu-lungu a duk inda muke. Kuma kamar inda na faɗa cewa wa'azi a aikace ya fi tasiri fiye da magana. Fakam da yawa mutum zai yi magana, amma magana aikinsa ya saba wa maganansa. To kada mu kuskura mu zama magananmu ko aikinmu yana warware abin da muka faɗa. Wannan babban aibi ne, wannan kuma na ƙasa ne ga duk wanda yake kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya zamanto cewa muna amfani da hikima wajen isar da saƙo ɗin, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce ud'u ila sabila rabbika bil hikma wa mau'izatil hasana. Musamman irin wannan lokaci da al'umman musulmi suke mutukan bukatan haɗin kai, al'umman musulmi suna mutukan bukatan abin da zai dunkule zama al'umma guda, su ɗabbaka wannan ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa inna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Lalle wannan al'umma al'umma ce guda ɗaya, kuma Allah ke cewa ni ne ubangijinku ku bauta mu. A wani wuri ya ce ku ji tsoro na. Ya za a yi al'umma ta dunkule ta zama abu guda? Sai mun mutunta fahimtar junanmu. Idan aka ce haɗin kai, ba ana nufin cewa ka bar naka in bar nawa mu zo mu abu guda ba ne. A'a, wannan saƙon da ya guda ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi shi ɗaya ne Allah ya aiko shi. Domin da a ce Allah subhanahu wata'ala suna da addadi, to da kamar inda ya aiko manzon Allah da mun ga wasu annabawa. Da yake ba mu ga wasu annabawa sun zo sun yi da'awan cewa Allah ya aiko su ba, to mun tabbatar Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne. Wannan kuma shine tunanin kowane musulmi. Sannan kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi manzon Allah ne jakada wanda Allah ya aiko shi a matsayin rahama, wanda kowane musulmi ya yarda da haka. Kuma idan muka duba alƙiblan mu guda ɗaya ne, salloli da muke yi guda biyar duka da adadin raka'o'i da lokutan sallah duka ɗaya ne. Sannan wani alƙur'ani ɗin shi ma guda ɗaya ne, wanda shi ne shari'a mafi girma da manzon Allah ya kawo mana, wanda Allah ke cewa la yatihi al-batil min bayni yadayhi wa min khalfihi, barna baya zuwa masa gaba da bayansa. To a lokacin da muka kalli alƙur'ani, muka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da zuriyan gidansa, kamar yadda ya faɗa cikin hadisi sakalai, ni mai bari muku nauyaya ne wanda idan kuka riko da su ba za ku bata ba har abada, littafin Allah da zuriyan gidana. To da za mu tattara mu dunkule mu kalli alƙur'ani, mu kalli manzon Allah da koyarwansa, mu kalli sunnan iyalin gidan manzon Allah da irin abubuwan da suka bar mana, to da wallahi al'umman musulmi mun fita a cikin wannan yanayi da muke ciki na rashin aminci da amana da jin daɗi da talauci da duk waɗannan abubuwa ɗin da Allah ya warware mana. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, a wuraren mauludodinmu mu yi ƙoƙari mu samar da yanayi na tausayi da jin ƙai da tallafa ma mabukata, kuma ya zamanto ayyukanmu, ma'ana ayyukanmu ya zamanto yana gasganta abin da muka faɗa. Kada ya zamanto cewa aikinmu ya saba maganganunmu. Idan muka yi haka za mu ci nasara a duk inda muka fuskanta. Sannan kuma a ƙarshe ina jawo hankalin 'yan uwa baki ɗaya mu kalli jagora mai koyi da shi, mai ƙoƙarin isar da saƙonsa ta hanyar hikima da kyawawan mu'azozi. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ɗan wannan aikin da muka yi, ya mai da kowa gidansa lafiya, kuma ya maimaita mana na shekaru masu zuwa. Da 'yan wannan kalmomi zan takaita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Allah ta'ala ya saka da mafi alkhairin sakamako. Insha Allah abin da ya rage shine sanarwoyi idan akwai. Idan
Insha Allah a sanarwoyin da muke da.